أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu a wannan lokaci mai albarka, a wannan rana ta Asabar, wanda insha Allahu za mu ɗan tattauna ne kan waɗansu gaɓoɓi guda biyu. Gaɓa na farko shine Abul Fathi, kafi kowa hankali, kafi kowa hankali. Shi kuma Malam Muniru Adam, shi kuma mai koyar da tauhidi, za mu ji to irin tauhidin nasu. Shi wannan hankalinsa za mu auna shi, hankalin da har ta kai ya yi amfani da shi ya kore hadisi a cikin Sahihul Bukhari saboda ya saɓa wa hankalinsa. Sai gashi kuma yana ƙoƙarin ya ce ai kamata ya a gabatar da nassi akan hankali, wanda insha Allahu za mu ji bayani a wannan farfajiya. Don haka kafin mu fara wannan ya kamata mu sa an gane kowa ya ji abin da suka faɗi, sannan kuma sai mu ɗora bayani akan abin da za mu yi magana. Wannan shine adalci, kowa ya ji abin da suka faɗi, sa'an nan kuma sai mu bayani dangane da abin da suka yi kure a ciki. Gaskiya abin da ya bani mamaki shine wallahi jama'a kuna amfani da hankulan jama'a. Don haka ya kamata ba ku amsa, amma tsaya mu fara sawa. Tsaya mu ji wannan.
Ɓangare suka zamanto Hanbaliya, su suka zamanto qa'ina ala zahirin nas. Nasi kawai ke dubawa, abin da nasi ya zo da shi, maimakon gurin da za su yi tawili sun tawili. Idan sun ga misali Allah yana cewa tabaraka wa ta'ala huwal qahiru fawqa ibadi, al-qahiru ɗin nan sai su ce fawqakum qahiruna, yana gaya wa banu Isra'ila inna fawqakum qahiruna.
An yi kira na abin ya wannan, amma ba matsala.
Fir'auna yana nufin mun fi ƙarfin ku, mu ne za mu kula da al'amuran ku da komai, dole mu taka ku. To a nan ba za su ce Fir'auna yana saman banu Isra'ila ba, su fassara shi a zahiri. Amma sun zo wajen na Ubangiji kuma wal qahiru fawqa ibadi, sai su ce fawqa ɗin nan ana nufin sama. To kaga wannan sun zama to waqafi da ala zahirin nas. Sannan daga cikin ahlul hadisi kuma aka samu ash'ariyya mutawassita, aka samu ash'ariyya waɗanda suke tsaka-tsakiya baina jumuhil aqliyina wa jumudin nasiyina. Su ash'ariyya suka zo sai ba su haɗu da mutazilawa ba da kadariya da waɗansu wanda suka sakar wa hankalinsu linzami. Duk wani abin da Allah ya faɗa da Qur'ani da komai sai ka ce da hankali za ka auna. Idan ka auna shi da hankali, in yayi daidai da hankalinka ka karɓa, in bai daidai da hankalinka ba ka watsar. Wannan mutazilawa kenan da waɗansu irinsu, wanda kuma wannan ba abu ne mai kyau ba, saboda hankalinka yana da iyaka, ya da mahdudin hankalinka. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala laysa bi mahdudin, Allah ba mahdudi ba ne. Haka maganar Allah da abin da ma'ani da suke cikin maganganun Allah su ma ba abu ne da suke da iyaka ba. To in kace komai sai da hankali za ka fahimta, to za a samu matsala.
To kun ji bayaninsa ko? Ya yi bayani dangane da cewa ai a ce sai da hankali wai za a auna abu. Ya ce wani kuskure ne, mu'tazilawa ne suke wani abu. Amma zan inda wani ɗan uwansa shi ma ɗan ɗariƙa ya ba shi shawara, saboda ya zo yana yin magana a wannan feji na Sarki Zaki. Da ya zo yana wannan magana kuma sai ya zo yana faɗin wani abu wanda shi ɗan uwansa ɗan ɗariƙa ya ga ya wuce gona da iri. Shi yasa na ce wa'annan da kuka ɗauko su kare ɗariƙa. Tabbas kun san cewa hayaniya suke, ba wai kare ɗariƙa ba. Tsaya mu ji shi ma wanda yake ba shi shawara dangane da abin da
To, Idris, don Allah, menene mawkifinka akan wa'azin da Shehu ya mana yau?
Gaskiya yau Shehu ya yi wa'azi mai zafi, maganar gaskiya.
To, me mawkifinka kai? Me mawkifinka?
Kawai Shehu irin kwararren binciken da ya gudanar akan matsala ta istiwa'i Allah da kuma tajsimin Allah subhanahu wa ta'ala.
Masha, ya kuri, ya kuri, kan da muke, ya kuri, Malam Idris, Malam Idris, kan da muke, Malam Idris, salamu alaikum. Salamu alaikum. Kaman kan da muke masu Sheikh Nuruddin da sauransu. Kai kuma bari mu maka ka, ya kuri, ya kuri, ya kuri. Menene mawkifinka?
Shawara.
Me mawkifinka?
A matsayin shi na ɗan uwan gwagwarmaya kuma mabiyi ɗarikan mu ta sufaye, yana ba shi shawara da Allah duk wani maudu'i da zai yi a nan gaba da kuma wannan maudu'in ma da ya gabatar, don Allah shehu ya kula ga bin tafarki na magabata, musamman shugabannin mu sufaye irin su al-Imam al-Ghazali da makamantansu haka, akan dai hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da irin fassarar da suka musu, domin gaskiya shehu ya yi wani abu da ban ji daɗinsa ba. A tafiyar da sufaye, da Imam al-Bukhari ya ce wannan hadisin Yahudanci ne, kuma shehu ya ce ba kowane hadisi suka yarda da shi a cikin Sahih al-Bukhari. Yana da kyau ni a shawara na shehu ya kula da ka'ida na malaman hadisi cewa a cikin Sahih al-Bukhari babu hadisi maudu'i. Dama dama hadisi mu'allakai da suka yi magana a kan shi, duk da shi ma an samu malaman da suka yi isna, suka yi ittisali da su. Bisa ga maganar gaskiya, da mu daɗi na irin hadisin da Imam Bukhari a ce mishi hadisi ne Yahudanci, saboda a mazhabar na magabata, kamar yadda shehu ya bayani, yake su ko dai su yi ta'awili ko su yi sifa da hadisi. Na so ya ce ko su yi ta'awili ko su yi tafsiri kamar yadda magabatan suka yi, kamar yadda mabiya tafiyan sufaye suke bisa. Ba zan manta ba, a Shehu Abdullahi
Ya gama?
A bai gama ba, bare kare. Bismillah.
To shi ne shawarar da nake bayarwa ga shehu, kuma muna jinjina masa da irin wajen ƙoƙarin da yake yi ga kariya ga tafiyan sufaye. Allah ya taimaka ya musu.
To, kun ji dai wani ne wanda ya ga shi ya wuce gona da iri, sai yake gaya masa cewa wato ya ringa bin hanyar magabata gurin tantance hadisi. Saboda shi hadisi ne ya auna da hankalinsa. Kaga a farko da kuka ji nasa wannan yana yin karatu ne akan az-zahiratu salafiyya, wanda sai yake faɗin cewa mu'tazilawa su ne suke gabatar da hankali akan nassi. Yace kuma bai kamata ka yi amfani da hankalinka gurin nassi ba. Wancan wanda ya faɗi wannan magana kuma shine ya manta da maganar da ya yi a fedin Sarki Zaki, ya janyo hadisi a cikin Bukhari, ya ce hadisi ne na mai Yahudanci saboda ya saba da hankalinsa. Ɗaya daga cikin ɗan ɗariƙarsu wanda ya ce yana karatu a can wata wannan ne ya kirawo yake cewa yana ba shi shawara cewa ya ringa bin hanyar magabata nasu kenan na sufaye, kamar irin su Imam Al-Ghazali, ya faɗi cewa ya kamata ya ringa bin hanyarsu gurin ta'awilin hadisi. Wato su ma a junansu sun fahimci cewa wannan hanyar su yake bi daban, amma da aka ba shi shawarar, shin ya karɓi shawarar ko bai karɓa ba? Tsaya mu ji. To idan ya karɓa za mu ji. An gane, saboda gaskiya bai karɓa ba, dan daga ƙarshe cewa shi dai yana kan bakansa cewa tabbas wannan hadisi hadisi ne na me Yahudanci. Kaga wannan bai kamata ba gaskiya. A matsayinka na malami sun baka shawara, ya kamata ka karɓa. Wanda shi wannan daman na sani ni kaina, masu hankali sun sani cewa tabbas wannan bawan Allah tabbas wata hanya ce tasa daban ta hayaniya da hargowa da yake ganin cewa zai kare abin da yake kai, wanda kuma alhamdulillahi dukkanin mai hankali ya san inda aka dosa. An gane, dukkanin wani mai hankali ya san inda aka dosa, dukkanin wani mai hankali ya san inda aka dosa. Wanda kaga dai a yanzu ɗan uwansa ya bugo yake bashi shawara dangane da abin da ya faɗa ba su ji daɗi ba a cikin Bukhari, saboda hadisi ya saba wa hankalinsu, ya ce hadisi ne na Yahudawa a cikin Bukhari kuma.
Wanda sai ga sufi shi ma ya fito, wanda kai kuma da kake cewa ya kamata a ringa gabatar da nasi akan hankali, saboda wancan da ya tabi littafin kake karantarwa, sai ka ga gashi abin da fa a ciki kenan. Yanzu sai kake tabbatar da shi, amma tare da kai ka warware, saboda hadisi a cikin Bukhari ya saba wa hankalinka. To wannan tabbas ya nuna cewa lalle kai kan baka fahimci karatu ba. Dan da a ce aqidar kuma kake bi, to da zaka tafi a saiti ne, ba za a ji kana tufka da warwara ba. Wanda muna da ƙa'ida a wajen malamai, suna da ƙa'ida, shine an-naqalu sahihu la yu'aridu al-aqla as-sariha. An-naqalu sahihu, wato hadisi abu da aka ciro ingantacce ya inganta, baya cin karo da hankali ƙara lafiyayyen hankali. A wajen babu sifat, farko abin da ake so ka gabatar shine ka gabatar da zancen Allah ko zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan da kai ba ka gabatar da hankalinka ka ƙaryata hadisi a cikin Bukhari, ka ce hadisi ne na Yahudawa. Wannan ba koyowar hanyar ku bace, hayaniyar ka je ce dai ta ka zuwa ga haka. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa qul in dalaltu fa inna ma adillu ala nafsi wa in ihtadaytu fa bima yuhi ilayya rabbi innahu sami'un qarib. Cewa idan na ɓace, to na ɓace ne a bisa kaina. Wato in mutum ya ce zai auna da hankalinsa, sai ya ɓatar da kansa. Wa in ihtadaitu, kuma idan na shirya, fa bima yuhi ilayya rabbi, da sanadiyar da sababin abin da Ubangiji na yayi wahayi zuwa gare ni ne, innahu sami'un qarib. Hakan nan Allah maɗaukacin sarki yake gaya wa muminai, idan Allah ya faɗi abu, ya zartar da abu, kai ba zaɓin ka ake so ka gabatar ba. Allah ce wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Allah ce ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Allah ya ce afaman kana ala bayyinatin min rabbih kaman zuyyina lahu su'u amalihi wattaba'u ahwa'ahu. Shin yanzu wanda yake kan hujjoji daga ubangijinsa, Allah ne ya faɗa, zai yi daidai da kamar wanda aka ƙawata masa munin aikinsa, sa'annan suka bi soye-soyen abin da suka samu na soyayyarsu a zuciya, suka ban nassi? Wanda kai ne mai cewa a ringa gabatar da wannan nassi akan hankali, amma sai gashi kana ƙaryata hadisi a cikin Bukhari. Saboda me? Saboda ba dan komai ba, saboda ya saba wa hankalinka. Dangane da babu sifat, wanda abin da baka fahimta ba shine kana cewa ai majaz, haka ke janyo aya, wai suna fassara wa huwal qahiru fawqa ibadi, da kuma wancan abu na Fir'auna cewa ai sun ce fawqakum qahiruna. Dan haka to ai wannan fauƙiyar ta Allah an ce haƙiƙiya ce, amma ga ta Fir'auna an ce ai ba haƙiƙiya ba ce saboda Fir'auna baya sama. Kaga walillahi almasalul a'la. Wannan kenan zai kai ka zuwa ga musulta bayan Allah da Allah, wanda wato so kake fassarar da aka yi wa zancen Fir'auna irinsa kake so a yi wa zancen Allah. An gane, shine cewa muna saman ku uwa, wato mun fi ku ƙarfi kenan, da kuma faɗin Allah wa huwal qahiru fawqa ibadi. Dan haka wannan wata mas'ala ce doguwa, amma hankali lafiyayye, fitra ta nuna Allah na sama. Kuma ku fahimci wani abu, idan Ahlus sunna suka ce Allah na sama, ba suna nufin wa'annan sammai ba fa, ba sa faɗin cewa wa'annan sammai Allah na cikinsa, saboda Allah babu wani abu na zatinsa da ya cakuɗa da bayinsa, babu shi. Wannan zai kai ka ga aƙidar in ka ce Allah yana ko'ina da zatinsa, zai kai ka zuwa ka nuna wani ka ce Allah ne, kamar yadda kuke faɗi haƙiƙa shine Allah ya yi tajalli a jikin bawa, kamar yadda Shehu Ibrahim a cikin Kashiful Ilbas an Faidatul Khatim Abul Abbas wajen fasali Fi anna qawl al-muridi alfani fi ali sukurihi wa ghaibatihi ra'aytu Allah. Shafi na farko na gaba in ka bi, in ka ƙara buɗawa, ya kawo zancen Abu Yazid al-Bastami. Abu Yazid al-Bastami cewa ya kalli ɗalibinsa, sai ɗalibin ya waɗi ya mutu. Sai ya ce wai ra'a ma la yutiqu li'anna Allah tajalla min aisu ana. Allah ne ya tajalli. Wato sai ya kalli ɗalibin, sai ɗalibin ya waɗi ya mutu. Sai ya ce kamar yanda Annabi Musa shi ma yayi, Allah ya tajalli a dutse, dutsen ya fashe ya diddige, Annabi Musa ya waɗa a sume. To haka shi ma wannan ɗalibin Allah ne kenan ya tajalli a jikin Abu Yazid al-Bastami, wanda fitra ta nuna cewa Allah maɗaukacin sarki babu wani abu na zatinsa da ya cakuɗa da halittunsa. Allah ya ce, alam tara anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima 'amilu yawm al-qiyamah inna Allah bikulli shay'in alim. Daga cikin qawa'id na tafsirin Alqur'ani mai girma shine alqawlu alladhi tu'ayyiduhu qara'inu siyaqi murajjah ala makhalafu. Zantan da qarina, alamomi na siyaƙin magana ke ƙarfafa shi, ana rinjayar da shi ne akan wanda ya saba masa. Faɗin Allah, alam tara anna Allah ya'lamu min al-ilmi, shin baka gani ba ne Allah ya san ma fi samawati wa ma fil ard? Sa'an ne ce ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Shin da zatinsa dan ka gane da iliminsa, sai Allah ya fara ayar da ilimi ya kuma rufe ayar da ilimi. Summa yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyama inna Allah bikulli shay'in alim. Dan haka Allah yana saman sammai, Allah yana saman sammai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa ya tara halitta, ya tara halitta a filin wannan Arfa, ya ce hal ballaghtu? Suka ce na'am ballaghta ya Rasulullah. Ya daga hannunsa sama ya ce Allahumma shahad, Allah ka shaida. Haka hadisin da wani mutum ya zo masa yana cikin khutuba ranar Juma'a akan mumbari, manzon Allah sallama da aka yi masa koke na cewa ya roƙi Allah a yi ruwa, ya ɗaga hannunsa sama, wa yake roƙa? Allah yake roƙa. Sa'an nan kai ma idan ka zo addu'a, fitrarka ta nuna cewa ɗaga hannunka kake sama, wa kake roƙa? Allah kake roƙa. Sa'an nan da manzo Allah sallama Allah zai tattauna da shi, sai da aka yi saman sammai, sa'an nan aka tattauna da manzon Allah sallama. Gurin wa ya je? Gurin Allah ya je. Sa'an nan kai ko ɗan damba ya fi ka tauhidi, dan ya ce da na ɗaga shi sama, na luluka shi, na nuna wa Allah shi, sannan na damfara shi da ƙasa. Hakan nan Fir'auna yake gaya wa Annabi Musa, ya ce Allah ya ce wa qala ya Hamanu ibn li sar'an la'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni la'azunnuhu min al-kadhibin. Fir'auna ya ce ya Haman, kai min ƙaton gini wanda zan taka in hau in leƙo ubangijin Annabi Musa, dan ina ganin Annabi Musa yana daga cikin maƙaryata. Kaga wannan imma Annabi Musa ya gaya masa to Allahnsa yana saman sammai, imma kuma a'a fitra ce Allah ya halicci bayi a kai, kamar yadda kai ma ɗaga hannunka kake sama, shi yasa zaka ji kana yi kana cewa subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, wanda ba yi wa Allah bigire ba ne, wanda yake a jahilcinku da rashin fahimtarku. To dangane da babu sifat wanda Ahlus sunna wal jama'a an gane, saboda na ji wani wanda bai fahimci wannan manhaj na Ahlus sunna wal jama'a ba, yana ai idan muna so mu zamanto wai ahlul hadith sai mun zamanto muna yin tafwidi. To na rasa wani irin tafwidi. Ahlus sunna suna yin tafwidin kaifiya ne, amma Ma'anar abin suna sane da shi, haka kuma Allah yake nufi, saboda al'aslu fil kalami al-haqiqa duna al-majaz. Asali a zance shine haƙiƙa. Don haka baya kamata ka ce za ka yi tawili. Shi yasa da wani ya zo ya tambayi Imamu Malik dangane da istiwa, ya ce al-istiwa'u ma'lumun wal kaifu majhulun wal imanu bihi wajibun was su'alu anhu bid'a. Istiwa sanannen abu ne, in aka ce istawa ya daidaita, wannan sananne ne. Wal kaif, yaya Allah ɗin ya daidaita, majhul, abin jahilta ne. Wal imanu bihi wajibun, imani da shi wajibi ne, dole ka yadda ka yi imani da shi. Wasu'alu anhu bid'a, sa'annan tambaya ƙaƙa Allah ɗin ya daidaita bid'a ne. Shi yasa wannan littafi da zan karanto ma a gurguje ma bayani, sannan in tsallaka, saboda bana so in ringa tsawaitawa saboda ƙosawa na jama'a. Ahlus sunna wal jama'a wannan littafin su ne, an gane, suna yin tafwidi, amma wane irin tafwidi suke? Tafwidul kaifiyya suke. Ƙaƙa Allah ɗin yayi, yaya hannun Allah ɗin yake, ba a sani ba, amma Allah ya ce hannu ban masa a haka, saboda al'aslu fil kalami al-haqiqa. In kuma kace ba hannu Allah yake nufi ba, kace wani abu yake nufi, to za ka yi tawili ne. Tawili kuma sai da dalili. Kai kuma yanzu abin da ya danganci zatin Allah ba wai hankalinka ake so ka sa ba. Duk abin da Allah ya faɗa shine za ka tabbatar da shi yanda Allah ya faɗa. Shi yasa Imamu Shafi'i yake faɗi, yake cewa idan ya zo ya karanta ayatu sifat sai ce amantu billahi wa bima jaa anillahi ala muradillahi wa amantu bi rasulillahi wa bima jaa rasulillahi ala muradi rasulillah. Nayi imani da Allah, shine kuma faɗin Allah, warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina. Sufyan yake cewa amirruha kama ja'at, ku shuɗar da ita kamar yadda ta zo, ku fassara ku wuce ba tare da kun kamanta Allah ba, saboda shi Allah laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Shi yasa Imam Shafi'i sai ce amantu billahi, nayi imani da Allah, wa bima jaa anillahi, da kuma abin da yazo daga Allah, ala muradillahi, akan nufin Allah, wa amantu bi rasulillah, nayi imani da manzan Allah, wa bima jaa an rasulillah, da kuma abin da yazo daga manzan Allah, ala muradi rasulillahi, akan nufin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wannan malami mai al-mu'taqad as-sahih al-wajib ala kulli muslim i'tiqaduhu, cikin babul asma'i was sifat yana yin bayani, yace yuthbituna alfaza zalika, su ahlus sunna suna tabbatar da lafuzan akan, wa ya'lamuna ma'anaha fi. Sa'annan kuma yace yuthbituna wannan yuthbituna alfaza zalika wa ya'lamuna ma'anaha fi lisan al-arab alladhi nazala bihi al-Qur'an. Suna tabbatar da lafuzan hakan kuma suna sanin ma'anonin hakan yanda yazo a harshen Larabci, wanda shine Alqur'ani ya sauka da shi. Sai yace wa yufawwiduna al-kayfiyata lillahi, sa'annan suna fawwala kaifiya yanda zatin Allah din yake. Wani yazo ya ce ahlus sunna suna kamanta Allah, wannan ƙarya yayi, bai fahimci ahlus sunna ba, bai karanta manhaji na ahlus sunna ba, kutse yayi ta taga ya shigo. Dan haka su wa yufawwiduna al-kayfiyata lillahi ta'ala, suna fawwala kaifiyar yanda abin yake zuwa ga Allah maɗaukaki, li'anna Allah ta'ala qad ikhtassa biha, domin Allah ne yake banta da ita, falam yutli alaiha ahadan min al-bashar, bai sanar da kowa ga wa'annan siffofin ba. Saboda yana da ƙa'ida, bayan kayi isbatu ma asbata Allah ta'ala li nafsihi aw asbatahu lahu rasuluhu sallallahu alaihi wa sallam, akwai ƙa'ida shine tanzihul khaliq am shaba'atil makhluqin fi sifatihi, shine ka tsarkake Allah gabarin kamanceceniya da Allah a cikin dukkanin wa'ansu halittu nasa, saboda shi Allah laysa kamisli shay'un huwa samiul basir wa lam yakul lahu kufuwan ahad, babu wani wanda ya kasance tamkar Allah, babu. Sa'annan ƙa'ida ta uku, adamu mu'awalati idraki kayfiyati sifatihi, rashin yunƙuri sai ka wannan gano ƙaƙa siffar Allah take. Allah bai sa ka wannan ba, Allah bai ce ka yi tunani a zatinsa ba.
Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, ba fi zatillahi ba. Dan haka wannan shine a gurguje. Sa'annan wannan abu na gaba, kamar yadda muke da ka'ida, kai kayi amfani da hankali ka janyo hadisi a cikin Bukhari, kace hadisi ne na me Yahudawa, saboda ya saba wa tunaninka, saboda ya saba wa hankalinka. Kaga wannan kuma kuskure ne, saboda annaqalu sahihu la yu'aridu al-aql, wannan la yu'aridu al-aql as-sariha. An-naqalu sahihu la yu'aridu al-aql as-sariha. Shi nassi in ya inganta baya cin karo da lafiyayyen hankali. Kaga dan haka ka zo da ka ce ai a ringa barin hankali, a ringa bin nassi, hankali ya zo daga baya, amma sai gashi ka yi amfani da hankali ka rushe wani hadisi a cikin Bukhari. Allah maɗaukakin sarki ya gane, Allah ya shirye ka, Allah ya sa ka gane. Su ma waɗanda nan kake wa bayani, Allah maɗaukakin sarki su ma Allah ya sa su ma su gane. Don haka abu na gaba shine za mu yi bayani akan shi ɗayan wanda yake ma wannan mai tauhidi. Za mu yi bayani akan wanda yake mai tauhidi, wanda yake cewa wai duk wanda ya ce ma ka saki sheyi, wai ka kama ubangijin sheyi, to wai ya raina ma hankali ne, wai saboda shi ma ai ya kama sheyi. To wanda insha Allahu a yanzu za mu ji, in Allah ya yarda sai mu wannan, sa'annan sai mu bashi amsa. Idan ya ɗora bayan Allah ne akan gaskiya za mu ji, an gane fa. Idan kuma a'a kuskure yayi za mu ji, sai mu tabbatar masa da kuskurensa. Wannan shine, ba tare da zagi ba ko aibatawa ko cin fuska ko kuma aibata wannan ɗin mutum, ko a ce masa siffarsa kaza, ko a ce baƙi ne. Wannan kuma ba za mu yi da Allah ba, dan Allah ɗin ne shi ya yi shi a haka, haka ya so ya gan shi. Wannan kuma ba wai ilimi ba ne, an gane, wannan kuma ba ilimi ba ne, wannan ba mas'ala ba ne na malamai. Ina nemo abin ne saboda in sa, sa'annan kuma sai na yi bayani, an gane, insha Allahu. Ina nemo abin ne. Ya salamu. Yawwa, gashi nan.
Hakika suna haka tafiyar hawa hawa ne. Duk wanda ya zo ce maka wai saki shehu ka kama ubangijin shehu, shi ma ƙarya yake, bai saki shehun ba. Shi ma da ya gaya ma wannan, a yana nufin saki naka shehun ka kama nawa shehu. Amma saki shehu kama ubangijin shehu, shi ma wanda ya gaya ma wannan zaton ƙarya yake, duk shi ma ya kama wani, shi ma ya kama wani. Duk wanda zai zo su maka saki shehu kama ubangiji shehu, za ka ce wannan kalmar shi ma wani ne ya dora shi a kanta, kuma ya yarda ya zo zai yaƙe ka da ita. Ba ubangijin shehu ba ne ya dora shi akan wannan kalmar, dan shi ubangijin shehu cewa ya wacce bi sabila man ana bai layya. Saboda duk wanda ya zo ce maka saki shehu kama ubangijin shehu, a'a, shi ma wannan mutumin ƙarya ke da ya gama, shi ma ya kama wani. Kuma wannan kalmar da yake maimaita maka, shi ma wani ne ya faɗe shi, shi yasa yake maimaita maka. To shi ma ya kama wani. Saboda haka abin da yake nufi kawai, saki shehun ka kama nawa shehun. Amma saki shehu kama ubangijin shehu, wannan kalma ba ta da gurbi a addini, ba ta da gurbi a hankali, ba ta da gurbi a addini, ba ta da gurbi a hankali. Abu ne na wasa da hankalin mutane kawai. A dole abin a mataki mataki ne ake bin shi.
To, wannan abu da ya faɗa abu ne wanda yake mai ban mamaki, musamman mai da'awar ilimi kuma mai da'awar yana su ne ahalus sunna, kaji ya faɗi wannan.
Wato a ce wai ka saki shehu ka kama ubangijin shehu, wannan kalmar ba ta da gurbi a cikin addinin musulunci. To abin da ya ban mamaki, sai wannan kuma yake fassara mana abin da ke cikin abin da malamanku suke rubutawa. Wannan littafi, an gane, gashi nan, wannan littafi bahasi ne akai, wanda insha Allah zan wannan ɗin shafin. Sanda ka faɗi wannan magana sai na gane gaskiya ne, fassara littafin ku kake a aikace, wanda ana ƙoƙarin a haɗa mutane da Allah gurin bauta. Farko in yi tahariri mahallin niza, an gane, in yi tahariri mahallin niza. Idan an ce a saki shehu a kama ubangijin shehu, ana nufin cewa shine dukkanin ibada kakkai irin yadda wa'yancan suka yi, cewa gurin bauta ibada na Allah za ka ɗauka ne ka bawa wani bawan Allah don kana ganin waliyi ne ko Allah ya yarda da shi, shi ɗin sai ya kai wa Allah. Kai baka da tsarkin da za ka tunkari Allah ka kirayi Allah, sai dai ka kira wani bawa. To wannan sun yi daidai da irin waɗanda suke cewa idan an tambaye ka a cikin kabari man rabbuka, ka ce shehu, shehu sai ya zo. Idan an ce ma dinuka, ka ce shehu, man nabiyuka, shehu. Kai akwai wanda ma ya faɗa ya ce shi idan ma wani daga cikin mala'iku wai ya masa tambayar kabari, ya ma mari ma mala'ika. To kaga sai ku ringa cewa ba daga cikin ku wa'annan masu faɗin wa'annan zantuka ba suke, amma sai mu ji kuma daga cikin zantukan ku suna faɗin abin da irin wa'ancan suke cewa. Farko dai mu sani cewa annabawa wasita ne tsakanin Allah da bayi, amma gurin me? Ba gurin ibada ba, gurin isar da yanda za a yi ibada, isar da saƙon Allah. Ba ana nufin ka fara bautawa annabawa ba, sa'annan su ɗin annabawa su ɗau bauta su je su kai wa Allah. Wannan ba haka ake yi wannan ba. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki a can a cikin suratu Ali Imran Allah ke cewa wa ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwata thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna al-kitaba wa bima kuntum tadrusun wala ya'murakum an tattakhidhu al-mala'ikata wan nabiyina arbaba aya amurukum bil kufri ba'da idza antum muslimun. Shi yasa babu wani annabi da Allah ya bashi littafi da annabta, Allah ya aiko shi, yake zuwa ya ce wa mutane su kasance bayinsa, sai dai su kasance bayin Allah. Idan roƙo ne a roƙi Allah, idan neman agaji ne a nemi na Allah, in isti'ana ne a nemi na Allah. Shine kake iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shine kuma manzo sallama ke cewa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Wannan littafi da kuka gani a hannuna, wanda al-furqan baina awliya'ir rahman wa awliya'ish shaitan, abinda Sheikhul Islam bin Taymiyyah ke cewa, an gane, saboda ni na wannan shari ne, tsaya in faɗi babin, idan ka je sai ka duba. Amma ni na wannan shari ne, an gane, shari ne wanda zan sa shafin, amma dai zan fara karantowa, zan sa shi shafin. Yace wa minal imani bihi, wato yana daga cikin imani da Allah, yana daga cikin imani da Allah al-imanu, a imani da manzanni. Yace al-imanu bi annahu al-wasita bayna Allah wa bayna khalqihi. Wa min al-imanu bihi, yana daga cikin imani da shi, abinda za a yi imani da shi, bi annahu al-wasita, da cewa manzo sallama wasita ne baina Allahi wa baina khalqihi, tsakanin Allah kuma da halittun Allah. Manzo Allah wasita ne. A ina? Sai ce fi tablighi amrihi, gurin isar da umarnin Allah, lamarin Allah, shari'ar Allah, wa nahyihi, da kuma hanin Allah, wa wa'adihi, da kuma alƙawari na Allah, in kai kaza aljanna, wa wa'idihi, da kuma alƙawari na azaba. Manzo sallama wasiɗa ne gurin isar da wannan, wa halalihi wa haramihi, kaga da kuma isar da cewa wannan abu haram ne ko kuma wannan abu halal ne, wannan kenan. Amma wasita da ake cewa ka saki shehu ka kama ubangijin shehu, Shine idan ka shiga matsala, Allah. Idan addu'a za ka yi, roƙi Allah. In neman taimako ne cikin ba wanda zai iya yi sai Allah, roƙi Allah. Shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Kafin nema raddi wannan magana taka, zan gaya ma a cikin wannan littafi, wannan zantukan malamanka ne. Shi yasa muka ce muna ɗora jama'a akan tauhidi, kuna rusa su, kuna ɗora su akan wata fahimta. Wannan zan faɗa, wannan littafi ne na a Sheikh Abubakar Atik, an gane, wanda idan na karanto fasali na farko, wannan haraful hamza, harafi na hamza, da ma ya wannan ma abiyat ɗin da ya wannan, zaka ga ita kanta bai sa'u, ita kanta ma saba tauhidi ne. Dan ya ce abiyatu ashakawa, abiyatu shakawa ila khatimi ahli al-awliya, wato baituka ne na kai kuka zuwa ga wanda yake daga shi babu wani a cikin waliyai. Kamar yadda manzon sallama shi khatamul anbiya'i ne, to shi kuma wannan khatamul awliya'i ne. Ƙarshensa an gama, babu wani waliyi, shine na ƙarshe. To wato baituka na kai kuka shi zuwa ga wannan bawan Allah. Sai yake cewa: ya sayyidi Ahmad Tijani, khuz biyadi, anta al-maladu fa hadha al-alu fi dhiqin, anta al-imadu aya gausi wa ya sanadi, wa anta kafi iza ma kuntu fi dhiqin. Yace wa anta babu naja, ya ce wa anta babu najati, anta munqidhu man qad kana mushtabikan fi shiddati dhiqi. Yace ya gaus, ya ce ya gausa kulli muridin ladin murtajifan bima arahu min al-ahwali wad-dhiqi. Yace ya khatimal awliya ya man yumidduhum. Yace ya qutubal katmi fanqidna min ad-dhiqi. To tsaya ku ji yanda in na fassara ma baitin zaka san cewa abin da wannan yake maimaitawa Munir Adam, zaka ga shine abin da ke cikin wa'annan duk littattafan. Me yake cewa? Ya yi wa sheyinsa ne baiti, waƙa yi masa. Yace ya sayyidi, ya shugabana. Yace Ahmadu Tijani, shine Sheikh Ahmad At-Tijani. Yace khudh bi yadi, ka kama hannuna. Yace antal malaz fa hadha al-halu fi dhiqin, kai ne mafaka inda ake fakewa, ba wai zuwa ga Allah ba, kai ne mafaka. Daman ya ce baituka ne wanda ke kai kuka zuwa ga Allah, a'a, zuwa ga Sheikh Ahmad At-Tijani. Ga kuma Annabi Yaqub yana inna ma ashku bathi wa uzni ila Allah, ina kai kukana ne, ina kai ƙarana ne zuwa ga Allah. Amma shi ƙararsa inda yake kaiwa zuwa ga Sheikh Ahmad At-Tijani. Yace kai ne mafaka. Yace fa hadha halu fi dhiqin, wannan yanayi yana cikin kunci. Yace antal imadu aya gausi wa ya sanadi. Yace kai ne, wato kai ne inda zan jingina, kai ne ginshiki na, kuma kai ne mai taimako na, kai ne inda zan raɓa, ba wai zuwa ga Allah ba. Yace wa anta kahfi idza ma kuntu fi dhiqin, kuma kai ne kogon da zan fake idan na kasance a cikin kunci, ba wai zuwa ga Allah ba. Sa'an nan kuma ya ci gaba da cewa anta babu najati, anta munqidhu man qad kana mushtabikan fi shiddati dhiqi. Yace kai ne ƙofa na tsira, ba wai Allah ba fa, kai ne ƙofa na tsira, kuma kai ne wanda ke tsamar da mutumin da ke cikin wani abu, wa an sa shi a cikin wani abu a cikin kunci, to kai ne ƙofar, kai ne wanda zaka tsamar da shi daga cikin wannan abu. Sannan kuma ya ci gaba da cewa kai ne mai taimakon dukkanin wani mabiyinsa muridi yayin da ya shiga cikin firgici. A haka kai Haka dai au ya ci gaba ya ce ashku, a can gaba ya ce ashku ilaika umuran anta tudrikuni. Yace fiha aya shaykh fi, ya ce fiha aya shaykhu fanqidni, ya ce wannan kai aya shaykhu fanqidna min ad-diq, ya ce ashku ilaika umuran, ya ce ina kai ma kukan al'amura, ya ce anta tudrikuni, kai ne zaka riske ni ba Allah ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai ya ci gaba fa da cewa kai da ya wannan ma ya ce ya sayyidi ya abal Abbas anta laha, ya ce wa man siwaka yunajjina min ad-diqi, wane ne in ba kai ba wanda zai tseratar da mu daga cikin kunci in ba kai ba Shehu Ahmad Tijjani. Kai ya ci gaba da yi. Inna lillahi wallahi idan ka ji ina fassaro ma abin zaka ji wannan gaskiya ne. To kaga wannan abin da kake fassarawa zance ne irin na abin da ke cikin aƙidarku, cewa a saki Shehu a kama ubangijin Shehu. Kace a'a, shi ma wanda ya gaya ma wannan ai shi ma yana nufin wai ka saki shehunka wai ka kama nasa Shehu. Amma wannan magana babu ita a cikin addini, ba ta da gurbi. Ga ayoyi nan birjik. To in ma wannan bai zamanto shi yana da gurbi ba, to ba abin da zai zamanto a cikin addini yana da gurin da za a sa shi, saboda ibada ce. Shi yasa zaka ga Allah maɗaukakin sarki yana wa bayi raddi. Allah ya ce qul alhamdi, Allah ya ce qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Allahu khairun amma Allahu khairun. Ya salamu, na ga wannan. Ya salamu, ga wannan abin ya so ya tsaya. Insha Allah za mu tsaya nan dan na ga zai ɗauke insha Allah. Amma dai a gurguje akwai ayoyi da yawa. Allah ce amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Shin wa ke amsawa mai matsananciyar buƙata idan ya kiraye shi? Ka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an. Ga Allah yana cewa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ga manzon sallama yana addu'a huwal ibada. Yanzu ka ce kana kai ƙara gurin wani shine zai tseratar da kai, idan ma babu shi to kwata-kwata babu wanda zai iya. Kaga an ajiye Allah a gefe. Shi yasa wannan magana da kake faɗi ya nuna cewa kana koyar da tauhidi. Allah maɗaukacin sarki ya sa ku gane. Anan za mu tsaya, bana so in tsawaita. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.